Neman abinci a daji. Yanzu a zina ake wannan sojan da ya bar nan, na so in tura DPO na ya koma Funtuwa. Akwai wani abin da yake faruwa a Bindigau, amma sojan ya ce mana zai taimaka kamun shi ya gama. Kowane lokaci zan iya kiran cikin dare ko a kowane rana zan iya kiran shi. Akwai wani ofisa Faruk, saboda jajircewansa ya samu rauni a kafansa. To irin wayannan abubuwan yakan faruwa ga 'yan sanda. Mun riga mun sa hannu cewa za mu yi aikin nan don mu kare hakkinku da rayukanku. Don Allah da Annabi, matan wayannan officers, mun san sun samu ƙarin girma kuma za a ba su, ƙara masu albashi, amma don Allah ba kullum za ku sha jan miya ba. Ina godiya ga Subhanahu wata'ala cewa yawancinku ba bariki kuke ba, da za ku san abin da nake faɗi. Domin mata da suke bariki, wata rana za su ga ofisa ya zo ko ana toya kaji, kuma sun san makwabcin shi shi ma rank ɗinsu ɗaya. To shi wannan kullum yana soya kaji, kai me wani irin aiki kake, ba albashin ku ɗaya ba, da Allah ku sassauta masu. Sannan kuma abin da na faɗi da Turanci, yau 'yan sanda mun rasa 'yan sanda da yawa a shekaran da ta gabata. In mijinki yana da niyya ko ƙudirin ya ɗauki ɗa ko ɗan uwansa da ya rasu ya yi training yaron nan, don Allah don Annabi ki bar shi ya training. Ku jawo shi jikin, ba ku san ko wannan yaron ya ɗauko shi marayan nan ba, ko shi ne zai ji kanki bayan kin tsufa. To don Allah ku daina cewa baka gama ɗaukar nauyin naka ba za ka kawo na wani, ɗan ƙanin shi ne ko ɗan wani shi ne ɗan wani. Don Allah ku dinga haƙuri. Sannan tarbiyyar yara in ba mu nan a kan ku yake. Don Allah ku daina sargantar da 'ya'yanmu saboda muna daji ko kuma mun je wani wuri neman abinci, ku bari 'ya'yanmu su lalace. Allah su tsare. Ina maku godiya da halartar wannan taro. Allah ya kai ku gida lafiya, ya haɗa kanmu gaba ɗaya. Ina godiya. Allah ya saka da alheri.